A rage surutu da Allah.
A takbir! A takbir! Wannan fa kaman baya yi. Ha? Yana yi kuwa? To su suna ji? A takbir! A takbir! A takbir! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Matan sarkin wannan fada mai martaba, mai kima, mai daraja, watan fadan Gadaka, wanda yake Fika Local Government a nan garin Yobe State. Malamai na wanda suka kasance a cikin wannan hall ɗin mai daraja, mai kima, mai martaba a same garin nan na Gadaka, ƙungiyoyin mata daban-daban wanda suka kasance a cikin wannan hall ɗin, 'yan agaji masu albarka, 'yan midiya da suke gabana, ‘ya'yana, jikokina, yayuna, kakannina, ƙawayena, wanda muka kasance a cikin wannan hall ɗin mai tarin albarka na Ummu Zar'in Tahfizul Qur'an Gadaka, Fika Local Government, Yobe State. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Sha'aban tana 19, hijira tana shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya mara adadi ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wash shahada, fa'alun lima yurid, da ya kaddara saduwa ta da ku a wannan gari mai tarin albarka. Ina da ɗa a garin nan, abokin ɗana wanda suka yi makaranta tare da shi a ABU Zaria. Wata rana bana mantawa, na fito Abuja, sai ya kira ni. Da ya kira ni, sai ya ce min sun yi magana da ɗana Biliya, ya ce yana so in zo Gadaka. Tun da nake ban taɓa jin wani gari Gadaka ba. Allah cikin ikonsa da rahamarsa ƙudurarsa, ku yi shiru mana. Ina da wani ƙa'ida. Wallahi kun mutunta ni, kun kimanta ni, kun daraja ni, kuma na ji daɗi, na gode muku. Soyayyen da kuka nuna min, Allah Ubangiji ya fi ni son ku. Allah ya muku albarka, ya sa ku gama da duniya lafiya. Wayanda ba su yi aure a cikin ku ba, Allah ya ba su aure na gari. Masu aure, Allah ya zaunar da dukkan mu lafiya. Allah Ubangiji ya ba ku alkhairin rayuwa. Ina so a gwada min cewa na zo Gadaka. Ina so a gwada, wallahi cikin abin da kuka fara yanzu, da ban yi tunanin za a iya controlling hall ɗin nan ba, wallahi ban yi tunani ba. Amma da ikon Allah da rahamarsa ƙudura, sai kuka gaya min cewa ku ɗalibai ne, kuna da tarbiyya. Wallahi, Wallahi wannan in dai har muka tashi a haka, kun gada mun cewa ku ɗalibai ne masu tarbiyya, kuna da tarbiyya. Wallahi na ji daɗi. Wata taron bata kai haka ba. Ga wasu a window suke kallo na a ta waje, amma karkab an yi shiru. Allah ya muku albarka. To dan Allah ku yi haƙuri mu tashi a haka, ko ku daure ku yi haƙuri na mintuna ne kaɗan, kun ji? Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wannan sai na gaya muku, sai na fara tambaya ina ne Gadaka. Kowa na tambaye shi ya ce bai san Gadaka ba. Na je Kaduna ina mota, sai ya sake kira na. Idan ya kira ni, tsabaragen ma ni ban zuciya na bai kwanta in zo garin nan ba, sai in ki ɗauka. Ya kira ni na sauka a airport wata rana kuma, gashi da naci, wallahi yana da naci. Yanzu na gama magana fa, yan bakin ƙofar nan, idan ba za a natsu ba zan kore ku ni da kaina. Wayannan da suka zauna suka yi shiru na kar ku bata musu a kai. Idan ya kira ni, yana kira na kusan kowane sati, na ce kai, wannan yaro akwai naci. Ana tafe da ikon Allah, sai na ce masa zan zo Gadakan. Muka yi arrangement. Sai jiya aka gaya mana a cikin mu karkab babu wanda ya taba jin Gadaka sai jiya. Sai na ce ma driver dina, na ce masa ya je tasha, ya je ya tambaya ina ne Gadaka. Sai je, sai wani ya ce masa, ni na san Gadaka sosai, ka je ka tsaya, in ka kama hanya ka tsaya a wata junction na siminti, daga junction ɗin siminti direct straight hanya ne har Gadaka. Da na danno Gadaka yanzu, sai na ce ashe Gadakan ma tsohuwar gari ne, sarkin Gadaka ma first class emir ne ma. Saboda haka Gadaka gari ce mai albarka. Allah ya muku albarka. An bani topic, amfanin ilimin mata, ko amfanin ilimin mata a zamantakewar aure da kuma al'umma. Ni kuma sai na ce amfanin ilimin mata da addinin mace, amfanin ilimin mata da addinin mace a cikin zamantakewar aure da kuma al'umma. Abin da ya sa na faɗa haka shine akwai dalili. Idan ke ɗaliba ne, ni ma ɗaliba ce, ina so mu gane akwai bambanci tsakanin abin da ake nufi da ilimi da kuma addini. Abubuwa ne guda biyu. Rashin sanin wannan me bambancin su shi yasa yau idan kika ga wani yana da Kur'ani, yana da hadisai, yana da waye, ya lalace, yana da ilimi amma ba shi da addini. Mun gane bambancin? Abin da za a masa shine, ko a mata shine, za a yi masa addu'a Allah ya dawo da su kan addinin Allah. Muna ganewa? Bokayen da muke da su yau, muna da bokaye mahaddata Alkur'ani mai girma, masu juya Alkur'ani. Za ki ce ba su da ilimi? Za a ce ba su da ilimi? Su Fir'auna, su Hamana ba su da ilimi? Ba saba wa Allah ba? To abin da ya kamata ki ga, idan kika yi ilimi, ki tabbatar da iliminki ya zama ilimi ne wanda za ki yi addini da shi, ki riƙe shi a matsayin bautan Ubangiji wanda Allah zai taimake ki, ba wai kawai kin yi izimi na barazana ba. Yau muna da yaran wanda suka haddace Alkur'ani, wallahi bai musu amfani ba. Sun haddace Alkur'ani, ya zama abin gasa, ya zama abin barazana, ya zama abin jiji da kai, ya zama rashin kaskanta da kai Ubangijin da ya ba su wannan ni'ima. Muna da wannan. Saboda haka da farko tukunna, shi ilimi, Allah Subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai a ƙarƙashin ilimi. Ubangiji Rama, Ubangijin kowa, shine Ubangiji mai ilimi wanda ya ba wa bayinsa a matsayin ni'ima, wanda ilimi wani yanki ne na ni'ima wanda dole mu gode wa Allah da wannan yanki na ilimi. Lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi halitta na ƙarshe, shine Annabi Adam, muna ganin yadda aka yi da mala'iku. A gaya miki cewa saboda ilimi Allah ne yake yinsa kuma yake ba wa bayi. Wallahi duk yanda kika yi, ko wacce ba za ta taba haddace Alkur'ani mai girma ba, duk yanda aka yi. Wata ko tana haddan Kur'ani kamar wasa. Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku umarni ga baki ɗayansu su sujada wa Annabi Adam. Kowa ya yi sujada, kowa ya yi sujada wa Annabi Adam. Sai waye bai yi ba? Sai Iblis. Haka ne? To ashe idan mutum yana da girman kai, dangi ne na Iblis.
Wanda abubuwa guda uku Iblis shi ya koya wa ɗan adam shi, wanda shine ginshikin destroying ɗin rayuwa yau. Allah Subhanahu Wata'ala ya tambaye mala'iku, ya kawo sunayen abubuwa su faɗa, saboda Allah bai musu ni'iman wannan ba, ya yi wa Annabi Adam ne wannan ni'iman. Mala'iku suka kasa faɗa, Annabi Adam shine ya faɗa sunayen abubuwa don ya mishi ni'ima. Allah ya halicce mu ne akan wannan ni'ima na ilimi. Shi ilimi wani yanki ne na rayuwar ɗan adam, wani gishiri ne na rayuwar ɗan adam, wani jigo ne a rayuwar ɗan adam, wanda idan har ba mutum ba shi da ilimi, to tabbas kin zama fanko. Allah da kansa yake ce: "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Wa'anda suka sani da wa'anda ba su sani ba za su taba zama daidai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Aljahilin mayyitun walau kana hayyun." Jahili matacce ne ko da yana raye. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimat." Haka ne, neman ilimi farilla ne, dole ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. Dole dole ne kawai, because aljannan Allah ba na jahilai bane. Allah Subhanahu Wataala ya turo mu duniya domin mu zo mu yi karatu, mu san ilimi. Allah Subhanahu Wataala da ya turo fiyayyen halitta na Mam sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da za a bashi annabta, mala'ika Jibrilu ya turo zuwa kogon Hira, ya same shi, matse shi yayi, asalin matsewa, ya matse shi sosai don ya gaya mana cewa shi wannan ilimin ba a kwance ake neman ilimi ba, sai an tashi haikan, yana da wahala kafin a nemo shi. Fiyayyen halitta na Mam sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, badaɗin Allah, amma duk da haka sai da aka mala'ika Jibrilu ya matse shi tukunna, ya ɗanɗana masa wannan zafin neman ilimin kafin ya ce masa "Iqra", ya yi karatu. Ya ce shi ba mai karatu ba ne don bai sani ba. Ya dawo gida, ya samu matarsa Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, yana "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Ta rufe shi, ta lulluɓa shi saboda ya tsorata, kuma ya yarda da ingancinta. Da fatan muna jin abin da nake faɗa. Ya yarda da ingancinta, ya yarda da tarbiyyarta, ya yarda da ƙaunarta, ba za ta cutar da shi ba, za ta ba shi makafa, ya yarda za ta ba shi shawara na gaske, ya yarda matar kirki ne, ya yarda tana da kima da daraja idansa. Wannan ya sa ta ga abin da take gani. Ita tana da wani ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a lokacin ba shi da wannan. Tana da waye? Tana da ita, akwai uncle ɗinta, shi kuma yana da Bible, so yana da wani ilimi shi ma. Mun gane wannan? Sai ta duba, sai ta ce mishi, "Kana ganin abin har yanzu?" Ya ce, "Ina ganin sa." Sai ta cire ɗan kwalinta a kai. She wants to differentiate between aljani da mala'ika. Kun ga tana da wani ilimi. Mun gane wannan? Tana da wani ilimi. She wants to differentiate, ta bambanta tsakanin aljani da mala'ika. Sai ta cire dan kwalinta. "Kana gani?" Sai ce baya ganin sa. Mala'iku ba sa son tsareci, aljanu suna son tsareci. Mun gane wannan? So duk lokacin da kike yawo tsirara, kike bazar bazar a titi, ki rataye gyale, ki sa skirt ki buɗe, kin san cewa kina tare da aljanu. Nan da nan aljani zai kama ki, saboda shi aljani abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa shine tsareci. Mun gane wannan? Muna ganewa? Wannan ya sa ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wurin baffanta. Aka je aka explaining, ya gane cewa shine annabin ƙarshe. Muna gane wannan? Now, idan aka ce miki ilimi ya kamata ki sani, musamman na mata, wannan topic ɗin ba ƙaramin topic aka bamu ba. Muna ganewa? Kuma zan yi yare da yaren da za mu fahimta dukanmu. Muna ganewa? Shi wannan ilimi da ake nufi, ilimin mace, ba ilimi bane na mutum ɗaya, ba ilimi bane na yanki ɗaya. Cewa aka yi, educating a woman is educating the nation, educating a man is educating just a single person. Ilimin ya mace ilimi ne na al'umma, ilimin ɗa namiji ilimin sa ne shi shi kaɗai. Yaya ilimin mace ya zama na al'umma? Ku saurare ni. Wallahi babu yanda za a yi ki zo kawai wannan makaranta naku na Ummu Zar'in Tafizul Qur'an, ki haddace Qur'ani kawai ki ce kin gama ilimi, kina kafafa. Yau ki sani, mace tana buƙatan ilimi iri-iri a gidanta kafin ta zauna lafiya a gidan aure. Matukar baki da wannan ilimin muka da zan jera kaɗan daga cikinsu, to ba za ki iya taɓa zama lafiya a gidan aure ba. Baki ma isa mace ba tukunna, baki san ke mace ba ne.
Ilimin ki na farko da zaki sani, ki duba ni'iman da Allah Subhanahu Wata'ala ya miki a matsayin ki na ya mace. Ba za ki taɓa yin komai a rayuwa ba, wallahi, duk ilimin da zaki, idan har kika kauce daga sanin wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to kin yi asara duniya da lahira. Wannan ilimi na tauhidi da zaki sani shine ragama mai miki linzami duk inda zaki taka. Shine ilimin harshenki, shine na jininki, na ɓargonki, na ƙashinki, na dukkan abin da zaki a rayuwanki, dukkan abin da zaki, domin shine wannan ilimin zai taimake ki ki gane jikinki, yanayi na jikinki da amanan da Allah ya baki. Amanan da Allah ya baki na farko, Allah ya baki amanan ido, ya baki amanan harshe, ya baki amanan kunne, ya baki amanan hannayenki, ya baki amanan kafanki, ya baki amanan al'aurarki. Amana ce ko? Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Idan har kin san mahalicinki, kin san to farkon ilimin da Allah ya baki shine sanin jikinki. Ya kika san jikinki? Ranan da aka haife ki, kina fitowa ta mahaifiyarki, sai Allah ya sanya wani ilimi tsakaninki da shedan, sai kika fara kuka. Sai ki fara kuka, ki ta ihu, ki ta ihu. In aka taba ki, sai su zo su gani wannan kukan. Ku kuma medically a asibiti suna son ki kuka ne a san ko kina da lafiya ko baki da lafiya. Mu kuma Islamically, a musulunce, shedan ne yake razana jariri. Mun gane wannan? Kun ga ilimi kashi biyu: ilimi medically, ilimi Islamically. Muna ganewa? Likitoci za su fara yi su ga yaro jikin shi na motsi ko baya motsi. Wannan jikin duka sai an sani. Yaro zai tashi, wanda zai fara gani a rayuwarsa shine mahaifiyarsa. Haka ne? Ya san ilimin mahaifiyarsa. Ba yanda za ki rayuwa ne babu ilimi, ba zai yiwu ba. Ya ga mahaifiyarsa, ya tashi ya san babansa, ya fara gane mutane, wasu ya yarda da su, wani bai yarda da su ba. Haka zai girma. A inda aka koya wa yaro wannan ilimin Allah ya bashi na shan nono, babu wanda ya bashi wannan ilimin sai Allah directly. Haka ne ko? Ya bashi wannan ilimin. Haka zai yi rayuwa, ya zo ya san ruwa, ya san abinci, ya san wannan duka. To ke a matsayinki na ya mace, wannan amana da Allah Subhanahu Wataala ya baki, sai ya sanya miki wani irin yanayi wanda uwa, kamar yadda na faɗa, mace dole ki san wa'annan. Na sha maganganu watakila wata, domin wanda ta bada biography na da ba ta bin lectures ina ba ta san wannan ba, don ban san ta ba. Amma yadda ta bada biography, ta bi wani lecture ɗina ne da na yi, shi ne ta cire wannan biography. Allah ya saka mata da alkhairi. Mun gane? Mu sani Allah yana cewa inna sama'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne. Ilimi, dole ki san ilimin kanki, ilimin iyayenki, ilimin makota, ilimin ƙawayenki, ilimin 'yan makarantanku, ilimin menene ci, sha da sutura. Idan baki san wayannan ilimin mukan ba, za ki ci haram ko ba za ki ci haram ba? Idan baki san ilimi ba, za ki faɗa haram ko ba za ki faɗa ba? Idan baki san ilimi ba, za ki fito tsirara social media ko ba za ki fito ba? To amma ilimin, idan kika san shi, ilimi mai addini nake nufi. Muna ganewa? Shi yasa kuna ganewa na bato shi da addini. Wannan duk zaki. Now, wayannan abubuwa sai kin tattara su ga baki ɗaya. Kin iya girki, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya hira da mutunta dan adam, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya tafiya yanda musulunci ya tsara, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya sa sutura irin na sutura, sutura ne. Idan yanzu na sa skirt na fito nan gurin, wai yazu billah, kina gani na kin san dai ba sutura musulunci ba ne. Amma kika sa hijabi, na sa hijabi, ke zaki zama comfortable saboda Allah ne ya ce mu sa hijab. Haka ne ko? Kin sani cewa idan zaki sa sutura, suturan ma da zaki sa tukunna, wanne ne Allah ya yarda ki sa a gida, wanne ne Allah ya yarda ki fita da shi a waje? Ba wannan suturan ba ne Allah Subhanahu Wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna yurafna fala yuzain. Haka ne? Ya kai Annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai. Idan baki da addini, kin yadda ke mumina ce? Za ki yadda kawai sutura sutura ce. Abin da ya dame ki guda da za ki ce to ni dai ba ruwana, ba ruwana, wayannan yan zafi ne, wayannan yan tsanani ne, wayannan yan waye ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma suturan da zaki sa za a mutunta ki da, because suturan dan adam counts in your respect.
Wallahi, your dignity, your honor, it really matters. School suturan da zaki sa, it really matters. Muna ganewa? Duk inda kika je, za na ganki da hijabi kina bin gefe, mutane wani yana karantan ki, ya ce wannan musulma ce mai mutunci, mai kima. Bai fa san ki ba fa, amma suturan ya baki mutunci, ya baki kima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zalika menene, qul lil mu'minina, sorry, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Su rufe jikinsu da hijabin su ko da sutura mai rufe jiki. Zalika adna an yurafna. Wannan in suka yi don a gane su, a san ke mai mutunci ne. Fala yuzain, ba za a cutar da ke ba. Muna ganewa? Cikin wannan, na daɗe ina bada wannan labarin, ke da ba kya son rufe jikinki da mutunci da kima. Na ga wata yarinya, kafin mu shiga aure, ki gane dole ki san darajar jikinki, ki san yadda za ki kame kanki da mutunci kafin ki yi auren, ki san abin da malamai suke gaya miki, abin da iyayenki suke gaya miki, yayunki, kannanki, makota, da irin jarrabawan da muka samu a wannan duniyan. Ki sani idan baki kame kanki da mutunci ba, Allah ba zai baki miji na gari ba, balle ya miki amfani a gidan auren. So wannan ilimi zai miki amfani ne in kin bi tattakin bi hanyar Allah. Wannan yarinya ba ta sa hijabi, ba taɓa sa hijabi ba. Sallan ma irin masu sallah anyhow su hakan nan. Sai ta tashi a gefe, abin da ta yi, muna ganewa, sai za ta je biki Kano. Za ta fita ta je biki Kano. Sai ta gaya musu, ta ce ma ƙawarta, "Dan Allah ki bani aron hijabi da niƙabin ki in sa, saboda zan je biki Kano, kuma lokacin da zan je za mu yi latti, ba za mu iya, muna ji ko? Lokacin da za mu je za mu makara, ba zan iya yin make up ba. So zan yi make up daga Bauchi, sai in sa niƙabi kawai, sai in rufe dattin da ƙuran da zai shiga mun. Idan muka je kawai, ni kawai abin da zan yi kawai sai in wuce hall." Sai ta ce, "Eh, wacce yau zaki sa hijabi da niƙabi?" Ta ce, "I mana." Sai ta ɗauki hijabinta ta bata, ta sa, ta sa niƙab. Bus aka ba su za su tafi. Akwai mata biyar a ciki, akwai maza kuma a ciki, za a tafi. Suna zuwa hanyar Kano sai barayi suka tare su. Barayi na tare su, aka fidda su gaba ɗaya. Ana fitar da su, matan aka tafi guda huɗu na aka je aka musu fyaɗe, saura ita ɗaya. Wayannan mazan a dake wanda ba shi da kuɗi, a tsaga baya da kwalba, wanda suke da waya da kuɗi a kwakwace. Sai ogansa yana ce mata, "Ke ki zo ta nan." Mai niƙabi da hijabin da bata sa, Allah ya gwada mata shine ubangijinta. Sai ya ce mata, "Zo ta nan gefen, ki zo ta nan gefen, ki tsaya ta nan gefen." Sai ta zo ta gefe ta tsaya. Ya ce mata, "Mu ba ma taɓa kayan Allah, ki tsaya, bari a gama da su sai ku wuce." Kun yarda hijabi kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? To ba a zo nan gurin in gan ku da irin wayannan kaya yanzu tab wani sha'awa ba. An jima kuma idan za a yi biki ana DJ, kina can wurin kin zuba da albarkar. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine, a matsayinki na 'ya mace sai ki zo, yaya kike sallah, yaya kike ibadar? Za ki taɓa samu ki tsaya a gaban Ubangiji ki bautata masa, baki san yadda ake tsarki ba, baki san yadda ake alwala ba, baki san yadda ake sallah ba? Me zai baki wannan in ba ilimi ba? Idan har kin san ilimi kuma kina da addini, iyayenki sun goya ki, kin san ke ambasadan gidanku ce, ba za ki zubar wa iyayenki da mutunci, ki zubar musu da kima, ki zubar musu da daraja ba. Me za ki a wannan lokacin? Za ki san cewa Allah ya baki al'auran nan amana ne, shi yasa na ɗauko tun baya. Za ki yi aure, za ki hayayyafa, za ki je ki zauna ki nemi darajar. To tun farko kin san darajar kanki. In kin san darajar kanki, za ki san darajar mijin da za ki aura. Mun gane wannan? Tsarki ba za ki je ko a duhu ko ke ɗaya ne, wallahi tsoron Allah ba zai bar ki ki biya wa kanki buƙata da yatsan ki ba, wallahi ba za ki ba. Ko a duhu, balle ki ɗauki wani abu ki tsokala wa al'auran ki, wallahi ba za ki ba. Ballantana wani namiji ya ja ki lungu, ya zubar miki da kima da daraja da martaba, kuma za ki zama uwar 'ya'ya, ki zauna a zamantakewar aure da shi, 'ya'yan da za su ce mamana, babana, kin ci amanar su. Ilimin ki ya yi amfani? Idan kika ga mai ilimi tana wannan, to tana da ilimi, ba ta da addini. Idan kina da addini, wallahi kin gwammace ki mutu babu aure da wani namiji ya ga tsarecin ki, wallahi. Mun gane haka ne? Allah da kanshi ya ce, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna min furujihinna," ko, "wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Haka ne ko? A gaya wa mumunai mata su rintsa idanuwansu, su kiyaye al'auransu, kada su bayyana kwalliyarsu, sai dai abin da ya bayyana. Ina ne ya bayyana? Fuskan da tafukan hannaye. Haka.
Ne ko ba haka bane? Shine ya bayyana. To wannan ya nuna miki kin kiyaye hakkin Allah. Kuma wallahi billahi, kar ki ɗauka fita ne kina fitsara da maza a waje shine zai baki mijin aure na gari. A'a, aurarrakin mu sun samu matsaloli yau da dama saboda mun yadda muna da ilimi irin na boko, irin na addini da bamu kama shi da kyau ba. Mun yadda muna da wani ilimi na rayuwa, amma mun zubar da darajar mu, mun zubar da kiman mu, mun zubar da martabar mu. Da mun san iyaye ba sa barin 'ya'ya su tafi tertiary institution, musamman mata. Me dalili? Saboda suna son a kai ki gidan aure da darajar su. Na faɗa, na sake na faɗa, iyaye ba sa taɓa kwanciya lafiya idan ba an je sun kai 'yarsu gidan aure ba. Lokacin ana amfani da kyalle, farin kyalle da kuka gani, miji ya yi mu'amalan aure da ita, a ɗauka abi layi layi, lungu kafin uwa za ta iya bacci. Wallahi idan ba yi haka ba, wallahi ba za ta iya bacci ba, don tana fargaban a ce mata ‘yarta lalatacciya ne, a ce a mahaifanta, a cikinta ta haifi lalatacciya. Wallahi tana tsoro. To ke kuma yanzu da kanki kike sadakar da kanki, kike rashin mutunta kanki, kike bayar da kanki a kai ki akan idan za a baki duniya da abin da yake cikin duniya, na rantse miki da Allah bai kai ki bata kanki ba. Yau an zo idan kin bata kanki, ke hanya ɗaya ne, ke hanya ɗaya ne. Kun gani, iskanci iskanci ne duka, amma shi ɗa namiji idan ya kama hanyar iskanci, ya kama iska, baya masa illa a jiki. Nononsa ba zai faɗi ba, al'auransa ba zai buɗe ba. Ke ne da damuwa. Nan karwa ba zai fito tumbi ya yi gaga ba, ba zai yi ba. Ke ga zunubi, ga lalacewan fata, ga kuma uwar wasu ce ke za su so su zauna a mahaifanki, dotti ya hau kan 'ya'yanki. Ya yiwu? Wannan kuma ina faɗa ne, ko talla kike yi, ko talla kike yi, talla akwai masu talla masu kima, masu daraja, masu martaba. Dalili ne yake sa wasu su yi talla wanda ya zama dolen dole. Wallahi ya zama dolen dole, dole mu faɗa gaskiyar society nan. Amma cewa aka yi kawai don kina talla ki je ki ta buɗe wa jikinki wa maza, ko kuma kina zuwa islamiyya kina sa niƙabi da hijabi sai ki arga kai ki hotel don ki ga Allah ya miki sutura, ya miki sutura don ki lalace ne. To wannan ya kamata ki gane. Idan kika zo zaɓen mijin aure, ilimi ne yake baki zaɓen mijin aure na gari. Ilimi ne yake baki zaɓen mijin aure na gari. Idan ba a yi amfani da shi ba, iyaye in suna da ilimin sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za su yi ƙoƙarin gaya miki su wane ne su. Dama kin san gidanku ya ake hira, ya ake tafiya, to al'umma za ta yi alfahari da ke, al'umma za ta yi alfahari da ke. Muna ganewa? Za a sa idan kika ga yau mu duba 'yan sara suka, uwa ce ta haife su ko ba uwa ba? Boko Haram uwa ce ta haife su ko ba uwa ba? Kidnapping, bandits, 'yan masu zinace zinace, luwaɗi, maɗigo, masu ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, duk wani zunubi da kika sani, uwa ce ta haife su ko ba uwa ba ce? Yau idan ta zauna ta musu tarbiyya na gari, ta musu tarbiyya na gari, society idan ta gyaru, kowa zai alfahari da ita saboda ita uwar al'umma ce. Wannan shi yasa dalilin ake amfani ake faɗan wannan kalma, educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne, because ke kike haifa standard al'umma wanda ƴaƴanmu za su zama doctors, engineer, za su zama malamai, za su zama duk wani abin da kika sani a society. Gurbin uwa ne. Uwa shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja uku, ya ba wa namiji ɗaya, saboda kina da wani irin baiwa da Allah ya miki. Idan har ya taɓa al'umma, to al'umma ta lalace. Muna ganewa? Shi yasa ba a so a zaɓa uwa da barkatan uwa. Muna ganewa? So wannan zai baki dama ki zaman auren ki lafiya. Idan aka zo neman auren, cewa aka miki kafin ki auren, sai na gaya muku dama ana da ilimi iri iri, ko ba za ki taɓa yin komai a rayuwarki ba sai kin nema ilimin wannan abin kafin ki yi. Cikin ilimin da za ki nema, na farko za ki tambaye kanki wani irin namiji kike so ma tukunna. Kun taɓa zama, wayanda ba su yi aure a cikin nan ba, kin taɓa zama kin yi tunanin wani irin miji ne za ki aura? Kina tunanin mai kuɗi da zai kawo akwatina 20, ko ɓarawo ne, ko ɗan luwaɗi ne, ko ɗan 419 ne, ko aro zai yi, shi ne yake so ki a zuwa nuna gidanku? Kina tunanin mijin da zai iya yin event na ƙarshe da za a saki a Instagram, a saki a Facebook, a saki a Tozali, a ce wannan shine aure na ƙarshe? An auro an kawo miki rigan da zaki sa daga Turai, irin wannan bikin kike so? Irin wannan bikin kike so? Kina son bikin da za a taru maza da mata a yi lalata, darajar auren ki ya zuba, irin shi kike so?
Irin shi kike so? To idan ba irin shi kike so ba, dole ki bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Dole ki san Allah ya miki katanga, ya miki ka'ida. Dole ki san wannan. Idan kina so ki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan gobe kiyama, ki sha ruwan Alkausara, kina san Annabi ya cece ki ranan gobe kiyama, dole ki tsaya a madakata inda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka sanya ki. Matukar kin tsallake wannan layin, to tabbas ki rubuta ki aje, akwai matsala. In kika tsallake wannan layin, wallahi billahi, ki rubuta ki aje, akwai matsala. Cikin matsalan da zaki gane shine zaki zo ki haifa yara wasu iri lokacin kin tsufa, ki ga yadda suna bin su, ki rasa yadda zaki tuba, zaki tuba, Allah zai karɓa. Domin Allah cewa yake: "Inni lagaffaratun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtadaw." Allah yana gafartawa ne wanda suka yi tuba, suka yi imani. Muna ganewa? Wanda suka yi tuba, suka yi imani, suka yi Allah na suka yi aiki na ƙwarai, sannan suka shiryu. Amma dan Allah, duk iskancin da kika yi, idan nonon ki ya ɓaci, namiji ya sadu da ke, ko kin tuba, wannan dafin yana jikinki ko baya nan? A an sa mana. Kun tabbatar da yana nan? Kin tuba fa, kin tuba, ba ki tuba kuma Allah subhanahu wataala shine mai karɓan tuba, ya karɓa tubanki. Allah ya karɓa tubanki. Amma ki gaya mun, nono zai dawo daidai? Al'auran da aka zuzubar da ciki, aka babbata ki maza barkatai, zai dawo daidai? Ba samu illa ba? Kin danna niqabi, kin danna hijabi, za a yi aurenki. Wallahi kin tuba tsakaninki da Allah. Amma an je aurenki kuma miji ya ce bai yadda ba, gaba ya buɗe, a samu matsala ko ba samu ba? To wannan shi yasa dole ki kare mutuncinki da kimarki da darajarki. Mun gane wannan? Idan kika tsare wa'annan, Allah ya taimake ki. Ki da farko tukuna sai ki bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," ya ce, "takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Haka ne? An ce a binciki ilimin sa? An ce a binciki ilimi? Ha, ba ku gane ba kenan. Annabi cewa ya a bincike ilimi ko addini? Cewa ya a bincike ilimi ko addini? Saboda a ilimi za a iya samun matsala. Muna da mai addini ba shi da ilimi, muna da mai ilimi mai addini, muna da mai ilimi babu addini. Muna faɗa mai ilimi babu addini, ko mai addini babu ilimi, ko mai ilimi mai addini. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, na addini da mutumin kirki, wata yana da relationship, yana da hulk, muna ganewa, yana da mu'amalat. Idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. So tun daga lokacin, ilimin da kika yi na addini, na islamiyyan nan, na malamanki, na iyayenki da suka karanta da ke, zai yiwu a ce yau namiji ya ce miki, "A wallahi zoben ki nan ya min kyau." Ce, "Haba Allah ko?" Kin sa akwai matsala ko? Kin sa akwai matsala ko? Ai yana taba ki haka, duk yanda zaki ki kare mutuncin kanki tun dare ki. Mutumin da ya je ba muharramin ki ba, ya za ku ki keɓe tare da shi? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum mace ta keɓe da wanda ba muharraminta ba, na uku su wane ne? Ya za a ki raka shi ɗakin aboki? Don menene? Ko ɗan uwanki ne, cousin ɗinki, akwai aure tsakaninku, ya za ku keɓanta a ɗaki ke kaɗai? Don menene? To baki san tsara kanki ba kenan. Tun wuri kar ki ba wa al'umma daman su yi gulmanki, su gaya maganganu, ki yi abin da mutane za su gani. Mijin da yake neman ki a lokacin ba muharramin ki ba ne. Lokacin da yake neman ki, ko ya kai sadakin ki, ba muharramin ki ba ne. Ya kamata ki gane wannan. Muna ganewa? Ko ya kai sadakin ki, ba muharramin ki ba ne. Shi yasa musulunci me tace? Idan zai neme ki, a hada da dan yaro ƙarami, third party, saboda kar ku keɓe ku biyu, shedan ya shigo cikin al'amarin. Mun gane wannan ko ba mu gane ba? An zo, ya zo, kun fara magana. Idan ya zo biya sadakin ki, kar ya da kina da ilimin yanda ake yin aure, ba zai zo ya gaya miki cewa ai na ba da sadakin ki, kenan wani ya kai ki lungu ya lalata ki ya gudu ba. Da kina da ilimin, kin san yadda ake neman aure, ba zai je ya sa miki Implanon ko ya miki family planning ya je yana saduwa da ke ba. Me yasa zai sa miki family planning? Mutumin da zai aure ki kuma, don me zai sadu da ke? Ba kuɗi zai biya a kai ki a daraja ba? Me yasa kuma zai kai ki lungu? To kin ga idan kika yi wannan, kin yi wa al'umma menene? Kin musu illa. Muna ganewa? Duk lokacin da mata muka gyaru al'umma, wallahi saboda rauninmu, Allah yana karɓa addu'o'inmu.
Mun gane wannan? Ubangijin dare, ubangijin yini, ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yana karɓan tuban mu. Mun gane wannan? Idan aka zo za a ɗaura miki aure, ki nema matakan yadda ake nema. Ina yin wannan duk da iyaye fa gaba ɗaya nake yi. A nema matakan nema. Idan al'adan ku ne, sai a duba. Sai a duba idan al'adan ku ne, sai a duba a gani al'adan ya saba wa musulunci ko bai saba wa musulunci ba. Mun gane wannan? Akwai al'adu karɓaɓɓu a cikin musulunci. Misali, sutura namu da muke sa zannuwa da guda biyu mu rufe jikin nan, ba gyale ba, iyayenmu su suka tashi da shi. Lokacin akwai hijabi ne? Ba su rufe tsaraicinsu ba? Haka ne ko? Lokacin Bahaushe an san Hausa Fulani da kunya da kima da daraja, an san mu da wannan ko ba san mu ba? Musulunci ta kora wannan? Bata kora wannan ba, saboda an san mu muna da kima, muna da daraja. Haka ne? To haka zaki bibiya. Bari in gaya muku, mu ne muka canza duniya, duniya bata canza ba. Da wayewan ƙarya mun ce mun je boko, haka ne? Boko suka ruɗe ki, za ki fito yanzu ki zo ki yi make up, ki fito ki aske gira da aka ce haramun ne. Haka ne ko? Yayi hugging ɗinki wai kin waye, ya rungume ki wai ke kin waye. Ya ɓata ki, ya ɓata zuri'a ki, ya ɓata sunanku. Maman ki ta mutu da bakin ciki. Idan kuka lura ba gashi yanzu ana fyaɗe ba? Me yasa ake fyaɗe? Da iyaye mata sun iya riƙe 'ya'yansu yanda ake yi da, babu yadda, da 'ya'yanmu sun zauna lafiya. Amma yanzu mai gadi kin yarda da shi, direba kin yarda da shi, makota ki, kowa kin yarda da su. Yau wannan wayan da kin san abin da Allah ya ce a inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi ba za ki ɗauki wayan nan kina ganin al'auran ki a ɓoye ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba za ki ba. Idan an ce ki tube a madubi tsirara, na rantse miki da Allah ba za ki ba. Amma yau ba kina tube tsirara ba? Haka za ki tube tsirara ki tsaya. To yanzu mun gane cewa mu muka yi wa al'umma illa. Muna ganewa? Now, a cikin wannan yanayi kin tashi, kin zo yanzu an fito da TikTok. Ga TikTokin ya fito, ana TikTok. Masana sun ce wannan ticking tock, tick tock, agogo ne ke tafiya, yanda rayuwarki yake lalacewa. Tick tock, tick tock. Ƙaran agogo ne ko ba ƙaran agogo ba? Kun gane ƙaran agogo ne? To haka lokacin ki yake tafiya a wannan wurin, ke kuma kin zo kina buɗe tsareci. Ki yi maganan batsa, ki faffaɗa abubuwa. Wasu mace ta sha sigari, ta sha wiwi a TikTok, ta fito ta kama nonuwanta a TikTok, kuma abin da baki sani ba, idan da kin yi a ɓoye, kin ji kunyan mutane, kin ji kunyan Allah, yanzu wannan ba zai crushing ba, kai ki yawo a iska. Yau ki zo, muna da group ɗin maɗigo, group ɗin lesbian, group ɗin maɗigo shine lesbianism. Muna da group ɗin zina, group ɗin matan aure wanda maza suke bin su, uwa mace mai zina. Ya zaki ki ba da gudunmawa al'umma ta haka? Zai yiwu? Zai yiwu? Ke karan kanki wallahi gaban ki na faɗuwa. Cikin matsalolin yau ki gane, idan za a nemi miji, na faɗa ga yanda za a yi, bikinki ga yanda za a yi, sai mu zo kan zamantakewar ita karan kanta auren, yanda zai taimake ki ki samu ci gaba a cikin wannan wurin. A wannan yanayi mu gane, za ki zo a matsayinki na 'ya mace. Na ba wa iyaye wannan, kuma zan sake faɗa shi ma a Yobe. Zan faɗa a Fika Local Government, zan faɗa a Gadaka. Kun ga mace, iyaye da yawa maza da mata ba su san ilimin 'ya mace ba. Na faɗa, na sake na faɗa, abin da nake targeting kenan yanzu. Mace mun kasu kashi kashi. Akwai macen da take da sha'awa, akwai wacce take tsaka-tsake, akwai wacce bata da sha'awa. Ana gane mace a idonta, ana gane mace a hannayenta, ana gane mace a wuyanta, ana gane mace a sharaɓanta, ana gane mace a yatsun kafanta, ana gane mace a bakinta. Inda ake gane mata yana da yawa. Idan iyaye mata suka san wannan darasi, baban ya sani, idan 'yarki ta kai wani level, nan da nan za a aurar da ke, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba? An san wacce za ta iya zama ta yi karatu, an san wacce ba za ta iya ba. Kuma idan makaranta yana hana aure ne? Aure yana hana makaranta? Neman ilimi yana hana aure? Aure yana hana neman ilimi? Kun yarda da haka? Kun yarda? Kun yarda? Don haka idan kika samu mijin aure na gari, an yi istihara, an yi bincike akan shi, aurar da ke da wuri.
Yana da cikin abin da ya kasa barin al'umma nan ta zauna lafiya wallahi. Kuma iyaye, ina jan kunnen iyaye, irin aure-auren da ake yi yanzu na tashin hankali. Akwai aure-auren da ake yanzu na tashin hankali. Ba cewa aka yi kawai a ɗauki yarinya a bata aure ba, sai a ce ta zauna lafiya, ta yi ladabi, ta yi biyayya a gidan aure. Ta yaya za ta yi ta yi ladabi a biyayya a gidan aure an bata ɗan iska? Ta yaya za ta yi ladabi da biyayya a gidan aure baya ciyarwa? Ta yaya za ta yi ladabi a gidan aure ba shayarwa, ba iya mu'amala, ba sanin ya kamata? Zai yiwu? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dakon addini daga Rabbal Izzati ya kawo mana, cewa yi wa maza, ya ma'shar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce ya aure. Haka ne, ikon nan ana magana yana da sana'a, yana da muhalli, yana da hankali, yana da lafiya. Ba haka kawai ake bashi ba. A'a, ai dan baffanmu ne, dan kawunmu ne, dan uwanta ne. Kuma wannan yasa in dan uwan ne ba za a yi bincike a kansa ba? Fannin aure daban, yan uwantaka daban. Fannin aure daban, yan uwantaka daban. Dole a bincika ga wani irin mutum ne. An je, a'a, ki rufa mishi asiri, ya je London, ya je Turkey, ya je ina, ya je ya dawo, ya gama shaye-shayen wiwin shi ya dawo, kin gama haddace Qur'anin ki, kin iya girki, kin iya mu'amala, kin iya komai, kina ta roƙon Allah ya kawo miki miji na gari. Iyaye su tursa saki, dole su ce sai kin aiki wannan. Dan Allah, wannan uban ƴaƴa ne da zai zo ya haihu? Wallahi billahi za mu tsaya gaban Allah kan 'ya'yan nan. Julaibib, Allah ya kara masa yadda, hadisai sun nuna cewa guntu ne, wada ne mummuna. Guntu ne, wada ne mummuna. Wata rana ya taɓa tara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulullah, ina ce aure sunnan ka ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Ina ce wanda ya aure, ya bi sunna, ya bi Allah, ya bi sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake shiga aljanna? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce, ya Rasulullah, na nema aure a garin Madina ban samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ce ka je wancan gidan, ka ce na ce a baka aure a gidan. Ya tashi, muna ganewa? A takbir. Ya tashi sai ya tafi gidan. Yana zuwa gidan, to kowa ya san shi, kowa ya san Julaibib saboda halittar da Allah ya masa. Yana zuwa gidan sai ya ce masa, baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ya zo ya nema wacce. Sai ya ce wacce? Sai baban ya fara murna, yana ta murna baban. Sai Julaibib ya fahimci cewa yana murnan nan fa kada ɗauka Annabi ne yake son yar. Yana ta murna, sai ya ce ba fa Annabi ba ne yake son yar, ni ne nake son, ni aka ce zo. Sai ya ce kai wa? Ya ce Julaibibi. Kai Julaibibi? Eh. Kai Julaibibi? Ya ce. Sai ya ce yana zuwa ya shiga gida, ya samu maman yarinya, ya zaunar da ita, ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya zo ya nemi auren yarmu wacce. Wace waccan? Suka zauna jimi jimi. Farko dai Annabi da ya tura ba su isa su ce a'a ba. Tunaninsu me za su ce wa yarinya? Wayanda suka san Allah, suka san manzo sallallahu alaihi wasallam, suna so su mutu da mutuncinsu da darajarsu da kimarsu, suna so su kwanta a kabari ya lafiya. Ba duniyan ya dame su ba, Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka dame su. Ba ƙarya ya dame su ba, ba yaudara ya dame su ba. Sai kawai sai ta shiga, tana zuwa sai yarinyar ta ji, sai ta fito ta ce, mama da baban, na ji abin da kuke faɗa kuma zan yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba tura min mutumin da ba shi da mutunci ba, ba zai tura min mutumin da ba shi da kirki ba, ba zai tura min mutumin da ba shi da albarka ba. Ta ce za ta yi, saboda Allah ya ce, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari, ka ce kana da wani zabi. Duk wanda ya haka ya bata ne a bayyane. Wannan dalili, idan har Annabi ne ya ce, to ta bi umarnin Allah, za ta yi. Aka ɗaura aure, aka kai ta. Julaibibi ya je kasuwa, zai je ya siyo abin da za a ba amarya mai daɗi ya kawo. Ya je kawowa, sai ji ana hayya ala jihad, hayya ala jihad, za a fita fagen yaƙi. Sai kawai ya karɓi kuɗinsa, sai ya siya makami da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Ana zaune yana sauraron Annabi, tawaga ta fito, ya bi su, aka je aka yi yaƙi. Julaibibi ya yi ƙoƙari, shi ma ya kashe kafirai. Aka zo kawai sai ga gawa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya duba, ya ce musu, a wannan kaman gawan Julaibibi. Suka ce, ya Rasulullah, gawan Julaibibi ne. Biyo mu yayi, shi ne ya aure. Aka ce ya biyo mu. Ya daga gawan Julaibib, ya ce Julaibibi dan aljanna ne, ya yi shahada. Matar da ya aura, Allahu akbar, matar da ya aura bata gan shi ba ma, bai shiga ɗakinta ba, balle ta ce wani abu. Aka ce yar aljanna ce.
Mamanta da babanta dukkansu 'yan aljanna ne. A takbir! Dan Allah, wannan kisan bai muku daɗi ba? Don me? Saboda ta bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Auren da zaki ki zauna lafiya, ki sani kin yi aure kin zauna lafiya in dai kin san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, kin gama. Cikin wayannan kisoshin an yi kisan wata baiwar Allah, mun sani ko? Kisan wata baiwar Allah da aka yi, ita wannan matar tana zaune a gida ɗaya da babanta. A gida ɗaya suke zaune da babanta, ita tana sama da mijinta, babanta na ƙasa da iyalansa. Gida ɗaya, matakala kawai za a hawa je sama. Me ake hawa je sama? Matakala ake hawa je sama. Shikenan, mijinta Annabi zai tura shi yaƙi, sai ya buɗe baki ya ce kar ta kuskura ta je ko ina idan baya nan. Ya ba da umarni ya tafi. Babanta yana ƙasa ba shi da lafiya, turowa aka yi daga ƙasa aka haura sama, aka ce mata babanta ba shi da lafiya. Bata tashi ta tafi ba fa irin bazar bazar. Shi yasa na ce miki, idan kina da ilimi, kina da addini, zaki bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Ba fa sakowa ta yi ba, amma ta yi tunanin mijinta aljannan tana din duniya yana ƙarƙashin kafansa. Ta yi tunanin bin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ne, yi masa biyayya. Wallahi cikin hall ɗin da ƙyar za a samu mata biyu. Dukkan ma'anan da ƙyar za a samu mata biyu, don makar mu yi rantsuwa ne. Amma mata a ce gidanku na ɗaya, ki ce tabbi jan babana ya fi mun kowa, ni wallahi zuwa zan yi kaza kaza kaza. Tana zaune sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi ko zai iya mata izini. Annabi sallallahu alaihi ya surutu ya fara dawo, ga daka ya canza fa, ga daka na canzawa, ga daka na canzawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, tunda mijinta ya ce kar ta fita, kar ta fita, ta bi umarnin mijinta. Annabi yana da iko ya bata izini, amma saboda darajar namiji da kiman namiji, idan kin san darajar namiji da kiman namiji, ai ba za ki zo kina abin da kika ga dama ba. Haka ne? Bayan nan jikin babanta ya sake yin tsanani tsanani, aka tura a gaya mata. Sai ta take tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ta bi umarnin mijinta. Karo na nawa? Biyu. A karo na uku baba ya rasu, aka sake tura mata, ta tura wa Annabi, ya ce ta bi umarnin mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Bayan an dawo ya tura ya ce a mata albishir, Allah subhanahu wataala ya ba ta aljanna saboda biyayyan da ta yi wa Allah da manzo sallallahu, Allah subhanahu wataala ya ba wa babanta, Allah subhanahu wataala ya ba babanta aljanna saboda biyayyan da ta yi na aure. Auren ya yi riba ko bai yi ba? Amma ke a yau, a aurenki, a aure na, ba ma tunanin tsirata da iyayenmu da kawunanmu da 'ya'yanmu a cikin wannan auren. Muna tunani? Allah da kansa ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wanda kuka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, masu ilimi, masu addini, masu sanin Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya bambanta, bai ce ya ayyuhar rijal ba, bai ce ya ayyuhan nisa ba, bai ce ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ko ba ce ya ayyuhan nas ba ko, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku, iyaye ku tsiratar da kawunanku daga da iyalanku, ƴaƴa, dangi, makota, waye, duk ku tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Haka ne? Kin ga wannan? So ashe idan zaki aure, ba fa kanki kawai kike tunawa ba, kina tuna ƴaƴan da ba za ki haifa ba. Kar ki haifa masifa a cikin al'umma. Sai kin yi tanadi da ilimi da addini, ko ba sai kin yi masa ba? Sai kin yi kwalliya da ilimi da addini. Wallahi in baka ba za ki fada. Wayannan da suke aure suke zuwa TikTok ɗin nan, da sun san abin da ake nufi da Allah za su yi? Ke za ki zo kin san TikTok, kin san Allah a TikTok? Babu Allah ne a TikTok? Ba mutane masu amfani da addini su ci nasara a TikTok? Wayannan su ne wanda suka san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ke tambayan ki za a yi, me yasa ba ki sa dan kwali? Cewa kike ni duk lokacin da aka gaya mun ma in sa dan kwali, lokacin nake ƙara ji zan yi rashin kunya da rashin mutunci. Wa kike gayawa? Allah kike gayawa dan ya baki aran numfashi? Muna gane wannan?
So ki tabbatar da komin ki clean. Wallahi billahi, ran da zaki sujada, ki yi addu'a, ki yi ibada a gaban Ubangiji da ya halicce ki, kina sujada kina cewa, "Ya Allah, ka san idan kai ne ubangijin bauta na, ka sani. Idan ina da wani ubangijin bauta ko ba bayan ka, Allah ka sani." Ki tsarkake Allah, Ubangiji mai kirki, ubangijin da baya rowa, baya kyashi, baya gulma. Shine kadai zaki kai bukatun ki, ba zai gulman ki ba, ba zai gaji ba, zai baki ya sake baki. Yana so ki ta zuwa ma kina roƙa, don shine mai shi. Akwai mai shi Allah. Amma ki sani cewa haka kika bata auratayyar. To barin gaya miki cikin abin da zaki samu matsaloli. Yanzu kin yi tattaki kin je an baki mijin da kike so, yana da addini, yana da sana'a daidai gwargwado, yana mutunta ki, yana mutunta iyayenki. An yi bincike a kansa, an san halal yake ci, haram yake, halal yake ci, yake sha, yake sutura da shi. An yi bincike a kansa, an sani ba shi da fushi irin da zai soke ki da wuka. Ke ma an san kina da wannan. Aka yi an kulla wannan auren, aka zo aka zauna. To wallahi billahi, a lokacin zaki gane ashe ilimi yana da amfani. Yaya ilimi zai amfani lokacin? Idan ya taso zai zo ya aure ki, ya san idan an zo ɗaki ana kawo ki zaki yi alwala, ke ma shi ma zai alwala, zai sallah raka'a biyu, zai riƙe goshinki, zai yi addu'a, "Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha." Yayi addu'a, ya zo ya zaunar da ke, ya tambaye ki yanda ake tsarki, yanda ake alwala, ya tambaye ki yanda ake sallah, ya gaya miki cewa su waye iyayensa, ya gaya miki mutuncin kansu, ya gaya miki cewa shi ajazi ne, tara ne bai cika goma ba. Ibada kuka zo, ya ja hankalinki da yaushe da yaushe za mu riƙa karatu, yaushe da yaushe za mu iya zuwa ziyara, yaushe yaushe za mu yi kaza. Iyayenki iyayensa ne, iyayensa iyayenki ne. An zauna an yi wannan. Ya zo mu'amalan auratayya, ya san muƙaddima ta auratayya, duk wannan ya sani. Ba zai in ko ya san Allah, kin san ba zai sadu da ke kina haila ba. Haka ne? Saboda ya karanta ya sani, kuma ya san illanta. Ba zai sadu da ke ta dubura ba, saboda ya karanta ya sani. Ashe ilimi da addini ya yi amfani, ba ma ke kaɗai ba. Duk yanda zaki, ba yanda zaki ki yi aure lafiya ki zauna baki san addini ba, mijinki bai san addini ba, zauna lafiya, society ba zai taba zama lafiyayye ba. Muna ganewa? Shi Allah subhanahu wataala sai ya bar mu. Ai mu sani cewa Allah subhanahu wataala da kansa ya ce, "Kuntum khairan ummatin ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga al'umma, da aka cire daga cikin mutane. Saboda me? Dan mu wannan al'umma muna umarni ne da kyakkyawa, muna hani da mummuna. So long as you don't belong to that, but you don't belong to this society. Mun gane wannan bambancin mu da sauran al'umma kenan. To ke ba kya ba da shawara, ba amfana da ke, ba cin riba da ke, ba komai. To idan kika yi haka, za ki samu matsala, ƴaƴan za su samu wani iri. In aka zo za a sadu da ke, miji zai addu'a, "Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytan ma razaqtana." Idan babu wannan addu'an, ba afkawa zai kaman dabba ba. Shaidan an ce mana yana bin cikin jini, kamar yana bin cikin jikin mutum kamar da jini yake gudana. Haka ne? An samu matsala ko ba samu ba? To wannan abin ya kamata mu bibiya muna ganewa. Now, a cikin wannan da zaki gane da kyau, yar uwana musulma, shine masifan da ya addabi doron ƙasa da zaki samu ba zaki zauna lafiya a auren ba. Kin ga yanzu na ɗauko miki tattaki yanda zaki aure ki zauna lafiya, yanda ilimin ki zai miki amfani a society. Wannan ne kika sani cewa arrijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne ko? Maza su ne sama da mata, saboda dama kafin ki zaɓa an yi bincike. Na gaya muku an yi binciken komai, ki zo ki zauna. To ke kuma biyayya zaki masa yanzu, biyayya zaki masa, biyayyan wanda bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yaya zaki zauna lafiya? Duk mai ilimi ita ne ta san ba za ta daga murya akan mijinta ba. Mai ilimi ita ce ta san tana sanya sutura saboda mijinta ya gani ne. Mai ilimi ta san tana mutunta iyayensa. Mai ilimi ita ce wacce take tsafta a gida. Mai ilimi wacce ke ita ce ba za ta ba mijinta kunya ba. Mai ilimi ita ce wacce take kamanta abin da ta karanta a gidanta. Mai ilimi ita ce ba ta tona wa mijinta asiri. Wayannan duk sample ne na mai ilimi. Mun gane bambancin? Kina ganewa? Now, idan baki wayannan tattakin ba, al'umma za ta samu matsala, gidan aurenki zai samu matsala. Ta yaya? Mata, muna ganewa? Kafin ɗora nan ɗin, muna ganewa, sai aka kawo wata masifa da wata bala'i, masifa da bala'i. Iyayenmu da yawa, idan mun ce, na san lokacin da wannan biography da ta bayar ita ce irin abubuwan da yake mun wahala, ko na gaya muku, Iyayenmu ba su iya fitowa a faɗa maganan tsarki ba. Mazaje malamai suna jin kunya su fito su faɗa maganan tsarki. Idan an karantar da yara, sai su riƙa kallon malami kamar ɗan iska. Haka ne? Time yayi ne? Time yayi? Muna ganewa? Maimakon a gyara miki zama, uwa kenan, ilimin uwa ko, a gyara miki zama, a gyara miki inda ake cin abinci, a gyara miki inda ake gaisuwa. In kika saba mutunta mahaifinki, mutunta 'yan uwanki, maƙota da danginku, definitely in kika saba wannan, to ki rubuta ki ajiye, za ki zo ki dawo kina mutunta mijinki. Amma uwa da ta saba zagin mahaifi, akwai matsala. Mun gane wannan? Cikin wannan sai ki gane, sai aka ɗebo maganin mata. Maganin ko ba ku sani ba ne? Ai na ɗauka za ku yi walle walle ne. Kun san maganin mata ko ba ku sani ba? Good. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Muna ganewa? Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Akwai abubuwa. Bari ƙara ma uwa wannan ilimin kafin ku wuce daga nan. Muna ganewa? Ana son ki riƙa shan abu mai ɗumi. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dariya ƙyaƙyal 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 ko? Dariya nan ko? To yana da cikin abin da ke ɓata hormones 'ya'ya mata. Mun gane wannan biyu? Idan mace tana haila, ba a son tana tuɓewa ta zauna a gindin fanka ko a gindin AC direct, ko ba ko ki sa wani riga ki rufe jiki. Mun gane wannan? Idan kina haila, ana son ko in za ki aski jikinki ko hammata, ki amfani da tumatir. Muna ganewa? Ki amfani da tumatir ko lemun tsami ko dankalin Hausa ko dankalin Turawa ko cucumber. Kowanne kika goga shi zai taimake ki. Mun gane wannan? Idan wurin ya yi baki, ya fiye baki, kin san kofi? Kin san kofi? Kofi da ake shan tea da shi na kofi. Kin san kofi ko? Kin san kofi? Ki ɗauki kwai yellow ki cire shi. Wannan yellow, farin, sai ki zuba kofi a ciki. Sai ki ɗan sa lemun tsami a ciki, sai ki gauraya. Sai ki ɗauki auduga ki goggoga, ki ga abin da zai faru. Da matsa matsin ki da wurin duka ki goggoga, kika ɗan shashafa ki goga, ki bar shi minti 15 zuwa 20, samu ruwa ki wanke, ki ga yadda wurin zai riƙa fari. Haka zaki. Wannan haɗin kuma da na yi, zaki iya amfani da shi a cikin ciki ki gyara ciki. So in kika tashi aure, ba sai kin je wurin wata ta buɗe ki tsirara ba. Ni wai tana miki dirke, 'yan uwa, wai tana miki dirke, tana miki dirke. Wani irin lalacewa ne, mace baki san ilimin dirke ba? Don me mace baki san ilimin dirke ba? Garin alkama, ana cin tuwon alkama nan. Garin alkama, ki zuba madara a ciki, ki zuba ɗan zuma a ciki, ki gauraye, ki je ki goge cikin ki, komai baƙin ki yadda cikin ki zai kyan gani. Muna gane wannan? Ki nema carrot, ki nema carrot, lemun zaƙi, ki nema grater da ana yin da kuɓewan nan, ki goggoge bayan, ki goggoge, ki goggoge, ki goggoge, ki goggoge, ki haɗa shi da garin alkama, ki ɗan sa masa turmeric kaɗan a ciki, ki haɗa da madara ko da zuma, ki goge jikinki. Ga darbejiya ina gani ko ta ina, ko ki ɗan jajjaga darbejiya, ki sa mishi turmeric, ki sa gishiri ko ki sa siga, ki goge jikinki. Malamai sun ce ku kawo biro, ba ku kawo ba.
Mun kawo.
Ana rubutawa?
Eh.
Ko da yake duk inda ku ɗauki wayar ki buɗe Salaha, ki je YouTube, ki buɗe Salaha TV, duk abin da na faɗa za ki gan shi. Muna gane wannan? Muna ganewa? Ki je ki samu, kina son gashin ki yayi kyau, Ki zama 'yar ziza, haka ne? Ki samu tafarnuwa ko ki samu. Muna ganewa? Har na yi awa ɗaya. Ana kai awa.
Bai ishe mu ba fa.
Kuna ji? Kuna ji wannan? Wanne ne ma zan faɗa kuma? Tafarnuwa, tafarnuwa. Idan kika samu tafarnuwa ba, sai ki samu man zaitun ko man ɗanyen kwakwa, sai ki rage wuta ƙasa ƙasa a gas ko a risho. Ƙasa sosai, ki samu pan ki sa, ki samu ruwa, ki zuba ruwa a abin frying pan ya ɗan tafasa, ko ɗan tasa haka ya tafasa, sai ki samu kwalba ko na Bama, ko irin kwalban turaren da kuke a Maiduguri nan. Ai, nan ba ku ne masu turaren wuta ba? Sai wannan kwalban ɗan haka, sai ki sa man kwakwa ko man zaitun a ciki, sai ki yanka albasa, ki samu albasa ki yayyanka, ki yayyanka, ki zuba a ciki. Sai ki samu tafarnuwa, ki ɓare shi, ki yayyanka, ki yayyanka, ki zuba a ciki. Sai ki samu citta, ki wanke shi, ki yayyanka, ki yayyanka ɗanyen citta, ki zuba a ciki. Sai ruwan yana tafasa, yana steaming ɗin man. Wannan abin da kika sa ciki yana shiga, yana shiga, har ya yi ɗumi, ya yi ɗumi. Sai ki sauke shi, ki rufe, sai ki ajiye shi ya ɗan ɗumama, sai ki tace shi. Duk inda dandruff yake, wannan su koran su dandruff, gashin ki ya rufu, za ki ga gashin wurin yana tashi, kuma gashin ki zai baƙi mai kyau. Mun gane wannan? A gurguje, an ce akwai tambayoyi. So zan ansa tambayoyi a gurguje. Idan auren ki zai samu matsala, muna ganewa? Na farko, akwai rashin zaɓen aboki ko abokiya na gari. Muna ganewa? Auren da za ki samu ya samu matsala, kin zaɓi aboki ko abokiyar zama ba na gari ba. Ka zaɓa abokiyar zama ba na gari ba. Kin zaɓa abokin zama ba na gari ba. Kin je kin bi ƙyalƙyal banza, dole a samu matsala. Lokacin kankani ne, yanzu suna ji na, na shiga gidan sarki, zaman farkon da zan yi, wayan da aka kira ni, dukkan wanda muka zauna da su suna ji na. Wayan farkon da aka kira ni, kuka take da hawaye, ta ce tun da ta haihu ya daina son ta. Tun da ta haihu ta fara samun matsala. Shi bai yadda ba, abin da ya yarda da shi shine kawai a je soyayya. A yi soyayya, bai san ilimin za a haihu a auratayya ba, bai san ilimin ciki ba. So idan namiji ba na gari ba da ko mace ba na gari ba, akwai matsala. Mun gane? Na biyu, akwai rashin ɗaukan auren a matsayin ibada. Shi yasa na koma baya tun da ƙasa na ɗauko. Idan kin san auren ibada ne, Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce ayi auren, za ki gyara ko ba za ki gyara ba? Ba za ki ji ƙafafa ki masa komai ba. To sannan za ki masa guga, yi masa wanki, yana fitowa kina yallaɓai, zaki zaki ne, zaki Juwairiya ya fito, kowa ya kauce. Ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye yallaɓai, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mun kai, abin da kake nema na alkhairi Allah ya baka, Allah ya tsare, Allah ya baka halal, ka kawo mana mu ci halal, mu sha halal, mu rasa. Allah ya raba ka da sharrin makiya, mata duk su kauce, nawan ya fito, Allah ya tsare nawan. Ba zai ji daɗi ba? Ba zai ji daɗi ba? Kin riƙe jakar ki rim rim rim, kin kai mishi bakin ƙofa. Idan ba jakar ki riƙe ba, riƙe hulan shi, sai an zo bakin ƙofa ba shi. Yana farin ciki, kina farin ciki, kin san ibada kike yi. Kafin ya dawo, kin gyara gida, kin yi tsafta, kin ɗan sa kwalli, kin sa jambaki, kin karkata ɗauri. Yana zuwa abinci daidai gwargwado na abin da Allah ya hore muku, kin dafa. Kin zo yana jin turaren wutar ku na gadaka yana tashi. Eh, yana zuwa tana, "Mai gida, barka da dawowa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa." An sa tabarma ya zauna, an ba shi ruwa. Kin san ibada kike yi. Saboda miji na gari ne, ke ma mata ta gari ne. Haka ne? Haka ne? Kuma kin san duk abin da kike yi, mala'iku suna rubuta miki lada. Kin san baki zo duniya a banza ba. Kar ki je ki zaɓa wani jaga-jagan miji kuma ki dame mu da magana. In an ce a bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki, sai a ji auren a samu matsala, sai a damu malamai da tambaya. Wannan shi ne gaskiyar al'amari. Yawwa, mun kasa nutsuwa auren da wallahi ko mun ki ko mun so ba duka mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu ba su yi aure ba wallahi. Amma ki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam is very important. Muna gane wannan? Sai na rashin gina auren akan gaskiya. Duk abin da kai, an ce ƙarya fure take yi ko ba ta 'ya'ya. Ya je ya aro babban riga da mota ya zo, kin zo gidan an jima, an zo an ɗauki ciki, kin ga duk abin da ke faɗa ƙarya ne.
An je an nemi guest house wani an ba ku kun zauna can, an yi wura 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 kawai, an zo ga shi abin nuna kula ku ne. Me zai faru? Kiyayya. Haka ne wallahi. Gwara ustaz ya zo gaskiyan shi. Ustaz ya ce ga gona na, ku zo ku zauna, Allah shi ne Ar-Razzaq, Allah zai buɗa. Ko sannan ɓoye aibu da rashin bincike. Kina da aibu ki faɗa. Aibun nan shine na farko, a cuci, a cuci, a daina sa duwawun ƙarya, a daina sa nonon ƙarya. Eh, na faɗa. A daina sa duwawun ƙarya, a daina sa nonon ƙarya, a ji tsoron Allah. Rashin rintsa ido, mummunar kishi, gori da rowa. Rowa, gori hali ne na shedanu. Gori da rowa hali ne na shedanu. Sai kuma rashin sanin darajar surukai. Maman shi mamanki ne, baban shi babanki ne, haka shi ma. Duk lokacin da kika waye gari, idan maman shi muguwa ne, zai canza mama ne? Dan Allah, ba ta da daraja da kima ta haife shi ta aure shi? Ki riƙa duba alkhairin ta fa, ki daina duba sharrin ta. Duk baƙin halin ta ne ta yi naƙudan sa ya aure ta, ya aure ki. Mun gane? Mu je da in mamanki ne za ki canza ta ne? Wata ma mamanki ne za ki riƙa ɓoye halayyar mamanki. Muna ganewa? Sai me? Rashin tattaunawa. Mu waye da Allah. Cikin abin da nake karantar da mata daga yau, ga tsirarun maza a nan, na san malamai ne, ga su na a gefe na ko mijinki ya dawo daga sallar asuba, kina so ki baza ilimi, ki baza addini, ki koyi da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yada sallama, sai ki masa haka: "Salamu alaikum warahmatullah. Mai gida, ina kwana, ina gajiya?" Da rana ya dawo, "Mai gida, salamu alaikum, ina kwana, ina gajiya?" Akwai body contact. Akwai body contact, ana musabaha. Idan kika saba musabaha da mijinki, ba zai miki wahala ki ce ba bari gyara maka riga mai gida, zai tsaya, saboda akwai body contact. Ko a gaban maman shi ne za ku yi musabaha, za ki musabaha da maman shi, za ki musabaha da shi, ƙannansa, kowa an saba. Sai a ce a dama almajira ne, ta saba. Kin saba musabaha da shi, to taɓa mijinki ba zai miki wahala ba. Kulli yaumin an dame mu da tambaya, baya nunawa in kitso na yayi kyau, baya kaza. Bayar Allah, fari ilimin ki kenan. Miji na Juwairiya daban, mijinku daban. Ni miji na ko ya gani ko bai gani, ɗan kwali na zan cire. Sai yallaɓai baka gani ba ne ko bai yi kyau ba ne, amma wani abu mana. Na waye kina? Na waye ne? Sai na tsaya ya bi ni, in bai lura ba zan sa ya lura dole. Ya lura mana, ko ya ne? Auren kike yi, ibada kenan. Mun gane wannan? Sai rashin ba wa juna lokaci. Dan Allah, ina amfani da wannan damar. A takbir! Idan ba ku yi shiru ba zan ajiye mic ɗin. Idan ba ku yi shiru ba zan ajiye mic ɗin. Ina so in yi amfani da wannan dama. Maza, mazaje, mazariya maza, abokanan tarayya, Allah subhanahu wataala shi ya baku wannan ragama na mulki. Ko mun ƙi ko mun so, a ƙasan ku muke. Haka Allah ya sanya mu. Amma ku ji tsoron Allah. Duk duniya ba mu da inda za mu je mu kai kukanmu, mu zauna mu samu nutsuwa, sai a gindin mazajenmu. Mun bar gidan iyayenmu, mun bar uwa, mun bar uba, mun bar yayu, mun bar ƙanne, mun zo aure. Ku kuma da yake ya kamata ku zo ku zauna da mu, a zauna a ji shawar mu, ba da shawarwari, ko a ji matsalolinmu, ko a nuna ba mu da lafiya, a nuna mana concern, sai aka nuna mana ba mu isa ba. A lokacin maza za su tashi su fita, ko amfani da wayansu, ko su je neman wasu matan a waje su yi musu kwalliya su bar mu. Wannan yana da cikin abin da yake sa mata ciwo. Wannan yana da cikin abin da yake sa mata su kauce wa hanyar Allah. Wannan yana da cikin abin da yake sa mata su bar aurarrakin su. Dan Allah maza, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa rayuwar amana ne, za mu tsaya a gaban Allah. Dukkan abin da bai fi taimakekeniya a rayuwa ba, Allah wani ya sada mu da alkhairi. Allah ya ba ku haƙuri, kuma matan Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya zaunar da ku lafiya. Da wanda nake cewa akwai saura, amma gaskiya zan tsaya. Ya wallahi ga da ka kun samu. I came in a very good time. I gave you what you people are supposed to have, and alhamdulillah. Kun ji ko? Ku yi haƙuri. Ni abin da nake so in tafi, ina ɗana yake? Na yake? Ina so ka surveying mu at least 20 to 30% of women a Gadaka.
Let me hear from you, ko an samu canji ko ba samu ba. Idan an samu canji a Gadaka, wallahi billahi zan dawo Gadaka.
Allahu Akbar.
In an samu canji, idan maza sun fara cewa akwai canji a Gadaka, in Allah ya so ya yarda zan dawo Gadaka.
Insha Allah za ki dawo.
Dan Allah mu sa darussan da muke yi, malamai, mazaje, yayu, ƙanne, kowa ya san an samu canji a Gadaka. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, ya saka wa malaman ku da alkhairi, ya zaunar da mu lafiya da mazajen mu. Ƴaƴan mu da ba su yi aure ba, Allah ya ba su nagari. Za a yi tambayoyi, bari mu saurara mu ji kuma tambayoyi mu ansa ko? Amma Allah ya muku albarka, ayi shiru da Allah. Banda surutu, Allah ya muku albarka. Wallahi kun burge ni, kai ba zan yi ƙarya ba, gaskiya kun burge ni.
Mun gode.
Wallahi kun yi ƙoƙari sosai. Ban zata za ku iya yin shiru haka ba. Allah ya muku albarka. Ayi shiru a ƙara.
At-takbir. Alhamdulillah, mun saurari wato sai mu ce gagarumar nasiha ko lacca mai zaman kanshi daga bakin
Daga ba shi ba ma yana.
Daga bakin malamar mu kuma wacce ta ziyarci wannan yanki da wasu hanyoyi da aka bi, Allah saka ya mata da alkhairi. Wannan ababe da ta isar mana da shi cikin lahiza a lokaci guda, Allah ba mu daman yin aiki da shi kuma mu ji mu don mu gudu tare mu tsira tare.
Insha Allah.
Kamar yadda na gaya muku dama, an ce uwa, shi yasa ma na ce muku Larabawa suke wani take ma mata cewa yani al'ummu hiya al'umma, idza salahat salahat.